Duk mutumin ke istighfari yana samun daɗin rayuwa. Ka san ba kowa ya samu daɗin rayuwa ta duniya ba. To babu wanda zai mori rayuwar duniya sai wanda ya riƙe istighfari. Idan kana so ka ji daɗin rayuwar duniya, ka riƙe istighfari. Kar ka ɗauka kuɗi shi ke sa a ji daɗi, ba shi ba ne. Da kuɗi da mulki da ƙasaita da duk wani abin da mutane ke tunani, ba su suke sa a ji daɗin rayuwa ba. Da yawa za ka ga mutum yana da dukiyar, amma a cikin ransa a cikin kunci yake. To idan kana son ka ji daɗin rayuwar duniya, ka riƙe istighfari, in ji Allah. Wannan ya zo a cikin Suratu Hudu aya ta 3: wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasanan. Ku nemi gafaran Allah, ku tuba ga Allah, shine Allah zai ba ku daɗi, za ku ji daɗi kyakkyawa na rayuwar duniya, ila ajalin musamman, har zuwa mutuwarku. Ashe kaga daɗin a nan duniya ne, ba a lahira ba. Allah zai baka daɗin rayuwa gwargwadon zamanka a duniya har zuwa lokacin da zai karɓi ranka. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Wannan bai hana ainihin falalar da Allah ya rubuta zai baka ba, amma dai wannan wata garaɓasa ce, kyauta ce Allah zai maka. Idan ka riƙe istighfari, to za ka samu daɗin rayuwa. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Sannan na ƙarshe, fa'ida ta ƙarshe da take istighfari wanda malaman sunna suka tabbatar, shine aqallun nasi auzaran. Idan kana son a lahira, idan aka dubi kowa, don mutum yana ɗaukan zunubinsa a kan shi, mutum zai tashi a lahira yana ɗauke da zunubinsa a kan shi. Idan kana so ka san waɗanda a lahira zunubin da ke kansu bayi da yawa, su ne masu neman gafaran Allah. Mutum zai tashi a lahira zunubin da yake kansa, don kowa zai yi dakon laifin da ya aikata, amma saboda istighfari da ka aikata, sai zama abin da za ka tashi da shi na laifi ba shi da yawa. Akwai hadisin Abdullahi bin Busrin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yake cewa: tuba liman wujida liman wajada fi sahifatihi istighfaran kasira. Manzon Allah ya ce, ma dalla ga wanda ya taras da istighfari mai yawa a takardan aikinsa. Wato yana da kyau a ce ka samu istighfari mai yawa a littafin aikinka. Wannan hadisin shi yasa malamai suka yi muhawara, shin a tsakanin zikirin Allah da istighfari wanne ya fi? Misali, ka zauna kana zikirin Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, da wanda ya zauna yana istighfari, wanne ya fi? Saboda ga hadisin manzon Allah, Annabi ya ce, madalla ga wanda aka tashi a lahira da aka ba shi littafi sai ya taras da istighfari a ciki ya fi yawa. Kaga abin da manzon Allah yake karantar da mu, wato ka fi yawaita istighfari akan zikiri. Shi yasa manzon Allah ya yaba mu mutumin da aka taras da istighfari a littafinsa ya fi yawa. Wannan an samu muhawara, saboda babu shakka zikirin Allah ya taras da falala mai yawa ta hadisai masu ɗimbin yawa ga ayoyin Alƙur'ani. To amma ga hadisin manzon Allah da ke nuna cewa a taras da istighfari a littafin aikinka abu ne mai kyau. Kuma hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 393. Kaga in so samu ne, ya kamata a ce kana yawaita istighfari a rayuwarka. Har ma hadisin yana nuna mana inda hali wannan istighfarin ya fi yawa akan ma zikiri da kake yi. To daga cikin waɗanda suka yi wato magana akan wannan hadisi akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin zikirinsa Al-Wabil Sayyib. Akwai littafin zikiri da ya rubuta, Al-Wabil Sayyib, shafi na 124. Yace ya tambayi Ibn Taymiyyah, saboda malamin sa ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ya ce ya tambayi Ibn Taymiyyah.